Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin basasar Siriya a karo na 8. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu waɗanda muka alƙawari game da su. Abu na farko, me yasa Isra'ila ta kai hari kudancin Siriya? Duk da yake a nan a cikin shirye-shirye wala Allah ba mu ambata, na mun ambata na tuna, amma a group mun faɗa kai tsaye cewa Isra'ila akwai yiwuwar ta kai hari a wasu yankuna na Siriya. Wancan abu da muka ambata ya haifar da damuwa a zakata. Domin kuwa duka-duka 'yan daƙiƙu ko mu ce kwana ɗaya ne zuwa da 'yan awanni da cin nasarar kifar da gwamnatin Bashar Assad, a lokacin da al'ummar Siriya ke ci gaba da farin ciki suna ta murna ana kakkarya mutum-mutumi na Bashar Assad da mamaye gidan gwamnatin Siriya da duk abubuwan da suka faru waɗanda mun saka muku wasu bidiyoyi daga ciki. Ana cikin haka kwatsam sai ga Isra'ila ta kai miyagun hare-hare ta jiragen sama a gurare ɗaya-ɗaya har guda 100 na Siriya. Wannan hari ta kai shi ne a kudanci na Siriya. Wannan ya haifar da damuwa, ya haifar da kokwanto, ya haifar da cece-kuce. Mutane na ta tambaya me yasa Isra'ila ta kai wannan harin. Haka zalika tafiyar wato Bashar Assad ƙasar Siriya bayan an kifar da gwamnatinsa. Me yasa bai tafi ƙasar Iran ba? Wannan mun muku tambaya, mun yi tambayar nan a cikin group a wani rubutu da muka yi, muka sa muku link a shafinmu na Facebook. Muka ce ainihin a duba ƙarin bayani a can. Na'am, mun buɗe feji a Facebook, dama mun taɓa buɗewa shafi a baya muka sanar da mutane. To yanzu page ne muka buɗe wanda za mu riƙa yin shirye-shirye waɗanda suka shafi Facebook. Akwai abubuwan da sun fi dacewa da ayyukan Facebook, wasu shirye-shiryen za mu riƙa yi a can, sai dai abin a sannu-sannu komai zai kankama. Haka zalika wasu rahotanni da suka shafi rubutu da wasu bidiyoyi da dai sauran ayyuka muhimmai waɗanda za su taimaka wannan aikin namu waɗanda za a riƙa yi a Facebook. Na san da yawa sun fara tambayar ina ne, a ina shafin yake a Facebook, me sunan shafin? To mai sauƙi ne. Mai sauƙi ne, mun buɗe shafin da sunan sabon channel ɗin mai suna Abu Aisha NB News. Kana rubuta haka a cikin injin Facebook kai searching, za ka ga shafin namu, duk da yake jariri ne ba wani jima'a ba. Da haka muke so ku ƙarfafe mu wajen zuwa ku je ku following namu, ku yi like, ku yi mana sharing. A yi sharing zai taimaka wajen yaɗuwar wannan shafi, kuma za mu yaɗa alkhairi a ciki da muhimman shirye-shirye insha Allahu ta'ala. Shafin zai riƙa kawo muku komai da komai ne. Duk abin da ya shafi wato muhimman abubuwa za mu riƙa kawo, ba bai taƙaita akan waɗannan labaran na Gabas ta Tsakiya na ƙasashen ƙetare ba, to amma dai za a iya sa su, duk da yake ma abin da ya shafi kamar waɗannan yaƙuƙuwan mafi yawa ba za ku gansu a can ba, saboda Facebook suna da nasu tsare-tsaren da sun ci karo da na YouTube, suna da tsare-tsaren danna haƙƙi na faɗin albarkacin baki, faɗin sunan kai, sa hoton su Ismail Haniya kaɗai sai kaga sun je sun, kamar da Sheikh Daurawa ya tsokaci, ya yi ƙorafi akan wannan cewa sun saka hoton Ismail Haniya, afuwan sun yi ta'aziyar Ismail Haniya, aka shafe musu, aka dakata musu da shafi, aka yi restriction ɗin shafin zuwa wani lokaci. To akwai shirye-shirye da yawa da za mu yi a can, za a riƙa yi, da haka muna kwaɗaitar da ku wanda zai iya searching ya je rubuta Abu Aisha NB News ya gani. Amma mafi sauƙi daga yanzu ɗin nan, idan ka gama kallon wannan shirin ka duba comment. Comment na farko, kar ka damu sai ka je yanzu, bari sai ka gama kallon wannan shirin namu ba a hankali, sai ka je har ƙarshe, sai bayan ka gama sai ka dawo ka duba comment section, za ka ga link ɗinmu na wancan shafi ka danna. Zai in kana yin Facebook zai kai tsaye cikin shafin ne, sai ka danna following duk bidiyoyinmu da ka gani, kai mana like, sannan kai sharing. Yawa wannan zai taimaka wajen wato kafuwar wancan shafi a Facebook. Can ma muna so mu ci gaba da yaɗa alkhairai. Allah Ubangiji muke roƙo da ya ba mu tawfiki. Almuhim abin da ya kai ni ga maganar wancan shafi a can ɗin, na ambaci cewa me yasa ainihin wato Bashar Assad ya gudu Rasha bai gudu Iran ba. Ya fi kusa da Iran, sannan alaƙar shi da Iran ta fi ƙarfi, su ne suke akan addini ɗaya saɓanin Rasha, kuma ita Iran uwar gijiyarsa ce sama da ma Rasha, ƙawa ce ita. Me yasa ya gudu Rasha? Dole akwai amsoshi da ya kamata a ba da game da wannan. Shi yasa a can ɗin muka ce, muka alƙawarta cewa za mu ba da amsoshi a shirye-shiryenmu na YouTube. To dai ba mu samu dama mun yi shiri a kai ba sai yanzu. Musamman a yau mun tashi da labari da muka ce za mu kawo muku labarin Gaza a group, muka ce shine shiri na farko. Haka zalika mun ɗauko jerin bidiyoyi Waɗanda suke nuna jara'im, wato ayyukan ta'addanci da Bashar Assad ya a mulkinsa akan fararen hula na Siriya, waɗanda su suka sa ake ƙin sa a ƙasar, kuma 'yan ƙasar suka yi shahada suka kifar da shi. Dole ne a faɗi wannan, ko da wasu ba sa so a faɗi, dole a faɗa, domin yanda kake ganin cewa Benjamin Netanyahu ya mamayi Gaza ya kisan kiyashi, to fa shi ma fa yayi nasa kuma akan al'ummarsa. A matsayinsu na 'yan uwan musulmi, dole za mu jajanta musu kuma za mu murna da tafiyar wanda ya ba su matsala. To da yawa mutane aɗifar janibin wato yaƙin Gaza shi ke ɗiba su, suke ganin kamar kifar da Bashar Assad. Na'am, dole ne zuciya za ta ji ciwo game da hakan idan aka duba aka ga cewa yana ba da gudunmawa a yaƙin Gaza wajen yaƙi da Isra'ila. Dole ne. To amma wancan wani abu ne daban, wannan wani abu ne daban. Wancan wani abu ne daban, wannan wani abu ne daban. Dole ta wancan fuskar za a dubi wannan, ta wannan fuskar za a dubi wannan. Almuhim dai abin da nake so in kai gare shi shine me yasa Bashar Assad ya gudu Isra'ila, ya gudu Rasha, bai gudu Iran ba? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sakamakon miyagun hare-hare da Isra'ila ta kai a kudancin Siriya bayan kifar da gwamnatin Bashar Assad da ƙanƙanin lokaci, a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke ta murnar an kifar da gwamnatin, sai ga musiba babba ta faɗa wa ƙasar Siriya, inda Isra'ila ta kai hare-hare har guda 100. Ta kai waɗannan hare-hare ne a gurare mafi muhimmanci a cikin ƙasar, ko mu ce wasu daga mafi muhimmancin gurare a cikin ƙasar, wanda waɗannan gurare sun haɗa da hari akan na'urori masu linzami na zamani na mallakin Siriya wanda Bashar Assad ya tanada, waɗanda sun haɗa da na'urori na tsaron sararin samaniya na ƙasar irin wanda Isra'ila take takama da su. To Siriya ma ta mallaki nata, ta kai hari akan waɗannan na'urori a yanzu. Haka zalika ma'ajiyar makaman Siriya, cibiyoyin ƙera harsashai, haka zalika masana'antu da sauran cibiyoyi na soji waɗanda suke hidimtawa ƙasar. In ka duba harin a hankalce za ka gane Isra'ila na so ta yi wa Siriya illa ta fuskar biyu. Na ɗaya, lalata samamman makamanta tare da daƙile hanyar samar da makaman, shine lalata masana'antun makaman. Me yasa Isra'ila ta kai wannan hari a wannan lokacin? Mecece fikirar Isra'ila? To mutane na ta faɗin ra'ayoyinsu game da haka. Wasu na cewa Isra'ila ta kai wannan hari ne saboda an samu haɗin baki tsakanin Bashar Assad da ita Isra'ila ɗin. Haka suke faɗi. Haɗin baki aka samu tsakanin Bashar Assad da Isra'ila akan ya tsaya a kifar da gwamnatinsa kuma ya bari a lalata makaman nasa don Isra'ila ta kutsa ta je ta yaƙi Siriya. Yanzu za ta fake da wannan, za ta yaƙi da su waɗannan 'yan tawaye, ta je ta kakkashe mutane a Siriya. Tsakaninku da Allah, hankali zai ɗauki wannan? Na yi istigrabi sosai da na ji an ba da wannan amsar. Na yi mamaki sosai a ce haka ne. Na'am, na'am, wani dalili na tsoro da san mulki yana iya sa mahukunta su sallama yankinsu a mamaye wani ɓangare ko haddasa wata fitina, a zub da jina ne don su wanzar da mulki. To ya za a yi shi yadda ake kifar da mulkinsa kawai don hidimta Isra'ila? Ai kaga da dai ca aka yi za a yi wani abu ya sallama wani ɓangare, kamar da wani daga cikin magabatansa a cikin Alu Bashar ɗin nan wani ya taɓa yin haka, ya sallama wa Isra'ila, kamar da za mu ji nan gaba, ya sallama wa Isra'ila wani ɓangare na wato wannan dutse na Golan, wani ɓangare Isra'ila ta mamaye, wanda da kansa yake ikirarin cewa da sun so da sun yaƙi Isra'ila da ƙarfi ba za ta mamaye wannan ɓangaren ba. Ala ayyi halin, wancan wani abu ne daban dan wanzar da mulki. To amma shi fa wannan a ce ya sallama wa Isra'ila ƙasarsa gaba ɗaya, a kifar da gwamnatinsa ya gudu, wannan hankali ba zai ɗauka ba. A ce bakin su ɗaya. Kai ka taɓa ganin mutum ya haɗa baki da wani an kifar da mulkinsa, an lalata makamansa, ya gudu wata ƙasa yana ɓoye-ɓoye, kuma a ce haɗa baki suka yi da wanda ya juya mulkin, wanda ya zo ya kifar da ƙasar? Wannan hankali ba zai ɗauki wannan ba. To wasu kuma suna ba da amsa, suna cewa wannan abu da ya faru, wannan shi kansa wannan kifar da Bashar Assad ɗin da aka yi, suna ganin wato kamar haɗin baki ne tsakanin Rasha da Iran da Turkiya. Turkiya na son shigo yaƙin a ce wasu, to amma ba zai yiwu ba a hannun Bashar Assad, dole sai an kifar da shi. Shi yasa Turkiya ta kafa ta dinga marawa 'yan tawaye baya. Daga ƙarshe ta samu yarjejeniya, musamman a cewar mai magana, sun haɗu a wannan Iran sun haɗu da Turkiya sun tattauna. To wannan shi ma hasashensa ne, yana da kyau kuma mu saurara mu ji shin haɗin kan ne tsakanin Isra'ila da Siriya, afuwan, tsakanin Rasha da Iran da Turkiya domin kifar da Bashar Assad, domin su shigo da ƙarfi su ƙwace ƙarfin Siriya daga hannun Bashar Assad domin a yaƙi Siriya, don a yaƙi Isra'ila a kaɓe ta daga gabas ta tsakiya. Da haka zai kasance da ya zama abu mai daɗin gaske, da ya zama farin ciki mai girman gaske. Saboda mai Isra'ila, Turkiya tana da makamai masu hatsarin gaske, tana da ƙarfi, kuma ƙasashe irin Iran da Rasha ce sun haɗe kai da Turkiya don yaƙar Isra'ila.
Wani abu ne da zai haifi ɗa mai ido inda ya zama tabbas. To amma dai bari mu ji wani ɓangare na sautinsa a voice note da ya turo mini ta WhatsApp.
Ta bibiyan duk yadda labaran kai ke kasancewa na yaƙin Siriya. To akwai wani duk abin da har yanzu ina ga ba a taɓo ba. Wato malam, wannan abin da ya faru da sanin Rasha ne da kuma Iran, duk da sanin su da Turkiya. Duk da akwai maƙarƙashiyar American, amma akwai masaniya da yarjejeniya da suka yi tsakanin Iran da Rasha da Turkiya lokacin da shi wannan ɗin Iran ya tafi Isra'ila, ya tafi Turkiya, suka je suka yi magana. Wato Turkiya tana so ta shiga yaƙin ne da Isra'ila. Ganin cewa Rasha da Iran ba za su iya kai wa Isra'ila farmaki ta yankin Siriya ko da wani abu ya taso ba. To ita Turkiya kuma dama tana neman duk hanyar da za ta yi ta shiga wannan yaƙin. To akwai wannan yarjejeniya, don yanzu maganar da ma yake faruwa, akwai analysis da yawa da nake gani nake bibiya na Middle East da suke magana akan cewa Turkiyya ba za ta yarda, tunda yanzu ita gwamnatin Turkiyya ne ta kafa wannan gwamnatin, ba za ta yarda akan cewa Isra'ila ta ci gaba da kaiwa Isra'ila Siriya hari ba. Dole za su mai da martani. Ita kuma Turkiyya za ta gina waɗannan 'yan tawayen mulki, za ta gina su da makamai da abubuwa ta inda za su samu ƙarfin da kuma za su iya maida wa Isra'ila hari. Sannan kuma a yanzu maganar da ake, Turkiyya za ta ba su dukkan wani makaman da za su iya kare sararin samaniya da ke boda tsakanin Siriya da Isra'ila. To wannan shine yanzu maganan da nake ta fahimta gaba ɗaya. To kuma na ga baka taɓo wannan guri ba, ya kamata ko da za a yi mana sharhi nan gaba a taɓo wannan sashin. Gaskiya wannan juyin mulkin yana akwai ɗan nasara a kansa. Insha Allah akwai nasara a kansa, kuma barazana ne ga Isra'ila ita kanta. Sannan kuma akwai ƙananan ƙungiyoyi waɗanda su kuma za su fara addaban ita American. Sannan kuma ita ƙungiyar Assad da suka taso, ai ba su bar ƙasan gaba ɗaya ba, gaba ɗayansu yawanci sun koma Iraki ne, za su haɗu da sauran 'yan wannan ɗin Iraki, sannan su ci gaba da kaiwa American a sansaninsu da ke Iraki da kuma sansaninsu da ke wasu yankuna, za su ci gaba kai musu hari, sannan su ma su ƙara takura American su tunzura su. To insha Allah wannan nasara ne in Allah yarda. Allah Ubangiji kuma ya sa musulmai a duk inda suke, mu da musulmi ya nasara duk inda yake akan wannan Yahudawan da suka ishe kowa, suke tunzura dukkan wani musulmi, suke kashe duk wanda bai ji bai gani ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duk waɗannan ra'ayoyi ne masu cin karo da juna, kuma abubuwa ne da duka za a ce fihi nazarun. A iya abubuwan da na bibiya da bincike da na yi da sauraron masana mabambanta da na yi a cikin bayanan da na tattaro, haƙiƙanin gaskiya duka waɗannan hasashen shaci faɗi ne. Abin da ya fi kusa da dalilin da ya sa Isra'ila ta kai wannan hari, dalilai guda biyu ne. Waɗannan su ne dalilai ƙwarara. Tun gabanin a kifar da Bashar Assad da ɗan lokaci, na ga hirar da aka yi da wani masani na Gabas ta Tsakiya. A hirar da aka yi da shi, ya ambaci cewa ƙasar Amurka tana marawa 'yan tawaye baya domin kifar da Bashar Assad. Tun farko abin da Amurka ta so, Bashar Assad ya kasance mai rauni a Gabas ta Tsakiya. Ba ta so ya ƙarfin da zai zame wa Isra'ila barazana, amma bai yadda bai ci gaba da tanadi, ya haɗa kai da Isra'ila da Iran da Rasha, ya ci gaba da yin tanadin da ya zama barazana ga Isra'ila a halin yanzu. Ba su gane haka ba, Isra'ila, Amurka ba ta gano cikakken hatsarin da Bashar Assad ya zame mata ba, sai da aka zo aka rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Irin miyagun har-haren da aka kai akan wato Isra'ila da irin rokokin da Hezbollah take amfani da su, Isra'ila ta zargi cewa daga Siriya ake fito da su. Mun faɗi wannan a bayan ba manta ba. Netanyahu ya ce za su afkawa Siriya, suna da shirin wato su kai wa Siriya hari, saboda suna zargin tana ba Hezbollah makamai. Hatta makaman da aka amfani da su a 7 ga watan Oktoba, akwai makaman da take ganin Hamas sun same su ne ta wasu hanyoyi daga Siriya. To kaga kenan Bashar Assad ya zama barazana. Ya zamewa Amurka da Isra'ila barazana. Haka wancan masani ya yi ishara ya zama barazana gare ta. To abin da Amurka ta so ya zauna a matsayinsa na mai rauni. To da bai zama bai ci gaba ta da Amurka ta mara wa 'yan tawaye baya don su zame masa matsala, don su shagaltar da shi daga yin tanadin abin da zai iya wato zamewa Isra'ila barazana. Ƙarshe ana zargin Amurka ta ganimanci buƙatun 'yan tawaye. Zaluncin da Bashar Assad ya a cikin Siriya, al'ummar Siriya ta kansu suke kamar da al'ummar Gaza ta kansu suke.
Suna so su nema kansu mafita ta za su kuɓuta daga mulkin Alu Bashar. Sai Amurka ta ganimanci wannan ta marawa 'yan tawaye baya aka kifar da Bashar Assad. Ni daga ɓangare na ina zargin akwai yarjejeniya, ni da yanzu nake gaya muku ina zargin akwai yarjejeniya tsakanin Amurka da su waɗannan sabuwar sabuwar gwamnati da ake shirin kafa ta 'yan tawaye. Akwai yarjejeniyar cewa in an kifar da Bashar Assad za su sallama yankin kudancin Siriya wanda yake da ɗanban tarihi wanda za mu yi magana a kansa. Isra'ila za ta lalata waɗannan makamai, ba za a yarda su mallake su ba, domin in sun mallaka suna iya zama barazana ga Isra'ila kamar yadda Bashar Assad yake a matsayin barazana ga Isra'ila. Ina matuƙar zargin wannan. Shi yasa a halin da ake ciki yanzu duk waɗannan gurare da na ambata muku Isra'ila ta kai hari a kudancin Lebanon, a kudancin Syria, gurare ne masu muhimmanci da bai kyautu a ce su sun ma yi jinkiri ba har Isra'ila ta kai harin, amma suna kallo aka riƙa lalata waɗannan guraren. Su kawai tan bikin naɗin sabon shugaba suke, murna su suke sun yi mamaya. Duk har-haren da Isra'ila ta yi ba su ce uffan ba. Wannan ya ƙara ƙarfafa cewa akwai yarjejeniya tsakaninsu da Amurka. Akwai yarjejeniya tsakaninsu da Amurka, wannan ni ina zargin wannan. Shi yasa suka kai wancan hari dan a lalata waɗancan makamai da tsawon shekaru suka zama barazana ga Isra'ila. A ce wani ya mallaki irin waɗannan makaman daga cikin Larabawan Gabas ta Tsakiya. To da a karya lagon wannan, Isra'ila ta kai farmaki ta yadda za su zauna a yanda Amurka take so. Kamar da shi kansa Na'im Qasim ya zargi cewa sun kasa, Amurka da Isra'ila sun kasa biyan bukatunsu a cikin Siriya. Shi yasa suke so su kawar da Bashar Assad su kawo wanda zai biya musu buƙata. To su waɗannan 'yan tawaye gwamnatin su ita ce damuwarsu. Yaƙin Gabas ta Tsakiya bai dame su kamar yadda ƙasar su ta dame su ba, domin kowa ta kansa yake. Da haka sun yadda a kifar da Bashar Assad a biya musu bukatarsu, za su sallama wato abin da Isra'ila Amurka take so shine su zama masu rauni. To da wannan ne nake cewa abin da zai faru gaba, matuƙar hasashen da wannan gabar da muke hasashe ta tabbata, to fa wannan gwamnatin da za a kafa za ta zama gwamnati ce mai rauni, ba za ta zama mai ƙaya baya mai ƙarfi irin wacce sauran ƙasashen kamar irin su yanda shi Bashar Assad ɗin ya zama ba, da har za su zama barazana ga Isra'ila. Ina zargi ma ina hasashen za su kafa daula irin ta Afghanistan, za su iya yin abubuwa da yawa wanda suka shafi shari'a, amma kuma za su tsama hannunsu daga cikin abubuwan da suka shafi zama katsalandan akan Isra'ila. Wannan ni ina zaton haka, sai dai idan daga baya suka yi ƙarfi suka yi tawaye, domin yardarsu da a lalata waɗancan makamai ba abin mamaki ba ne, domin sun san suna iya tanada, suna ma iya samun sama da su. Da haka su ma akwai nasu lissafin. Da haka ko da an yi wannan yarjejeniya suna ganin nan gaba za su iya tawaye, za su iya yin komai bayan sun yi ƙarfi. Almuhim da su zama su ne shugabanni, domin ta aka Bashar Assad ya mallaki waɗancan na'urori masu ban tsoro. Magana can da wancan masani ya faɗa a baya, tun ina fashin baki a lokacin na so ambata, amma abubuwa suka yawa ban ambata ba. Da haka wannan shine ihtimali mafi ɗaya daga cikin dalilai mafi ƙarfi da yasa Isra'ila ta kai hari a kudancin Siriya a waɗannan yankuna. Dalili na biyu mafi ƙarfi da yasa Isra'ila ta shigo wannan harin, wanda ma kusan shine mafi girman dalili, dalilinsa ne ma yasa suke so su ɓata waɗancan makamai na Siriya, shine ƙwace iko da yankin Jolan, tsaunukan Jolan, wanda tun farkon fara shiri a shirinmu na farko mun ambata game da wannan yaƙi cewa ko a na farko ko dai ko a na biyu. Me yasa Rasha ta shigo, me yasa Iran suka shigo? Muka ce suna so su karya tasirin Isra'ila a yankin Jolan, wanda suke ce masa Golan da Turanci. Wannan yanki na Jolan, kamar da yake a Larabce, yanki ne da yake da tasiri sosai. Amurka da Isra'ila suna son gurin, kamar da Iran da Rasha suke son gurin. Yanki ne da yake kunshe da albarkatu, yana da matuƙar muhimmanci mu yi magana akan wannan yanki gabanin ma mu faɗaɗa magana. Ta haka ne za mu iya fahimtar dalilan da suka sa Isra'ila take so ta ƙwace iko da yankin gaba ɗaya, wanda yanki ne tun asali na Siriya. Yanki ne tun asali na Siriya, Isra'ila ta zo ta mamaya, aka zo aka yi ta tafka rikici, ƙarshe ba a zauna lafiya ba sai da aka raba biyu, ta ɗauki rabi, Siriya ta ɗauki rabi, saboda fin ƙarfi da zalunci. Duka bisa ɗaurin gindin Amurka da ƙawayenta. To zai kyautu ma a ce Indiya ta shigo cikin wannan rikicin. Me yasa na ce zai kyautu a ce Indiya ta shigo cikin wannan rikicin? Saboda ita ma ya shafe ta amma a addinance. Yankin Jolan yanki ne da yake da tarin albarkatu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. A cewa barakna hawlahu, wannan hawlahu din masallacin Aqsa da Allah ya ce ya albarkaci gefensa, ya hada da dukkan yanki na Syria. Albarkatun da Allah ya ambata ce barakna hawlahu, kamar da Al-Hafiz Ibn Kathir ya faɗa, da albarkatun ƙasa, shuke-shuke, kayan marmari, dukkan wasu abubuwa dai da ka sani na albarkatun ƙasa, saman fetur, Allah ya tare da a wannan yankin a gefe na masallacin Qudus, masallacin Aqsa. To wannan yankin na Jolan Wala Allah ma shine gurin da Ubangiji yake nufi da barakna haulahu, shine da ke gefen masallacin. Duk da yake dukkan yankin yana da albarka. To amma wannan yankin Turawan yamma sun sa mai ido sosai da hadda na gabas, saboda mai tarin albarkatu. Yanzu ma ba a san me suka gano a wajen ba. Ta yiwu akwai abin da ba za su faɗa ba, amma akwai duk wani alheri da ka sani a gun man fetur da gwalagwalai da wani uranium, duk wani abu da ka sani na alkhairi na rayuwa, dukkan wasu sinadarai da za a iya ƙirƙirar nukiliya ne, samar da wutar hasken wutar lantarki ne, makamai ne, dukkan wasu abubuwa na kayayyakin more rayuwa, abinci da sauransu akwai a wannan Jolan yanki ne da yake da yawan alkama.
yankin.
Ana noman alkama a yankin, yana fitar da alkama mai yawan gaske. Haka zalika yana fitar da mafi kyawun inibi, mafi kyawun ruman,
da mafi kyawun tufaha da sauran kayan marmari.
Kaga waɗannan abubuwan suna koma wancan abu da Alhafiz Ibn Kathir ya faɗa, guri da yake da thimar, kayan marmari, haulahu, gefen masallacin Aqsa, duk suna cikin gefa. Ba ce cikin masallacin babba, a gefensa ne aka yi albarkar, aka sanya waɗannan albarkacin. Wanda wannan yanki na Jolan ma yana ciki, wala Allah ma shine inda Allah yake ishara, domin ya fi ko ina waɗannan abubuwan. Shi yasa Isra'ila ta sa gurin ido sama da ƙa'ida, sama da ko ina. Guri ne da yake da yawan alkama. Bayan alkama yana fitar da inibi mafi kyau a duniya, ruman mafi kyau a duniya. Haka zalika guri ne da yake da yawan ciyawa da ake kiwon shanu a gun, yana da yawan shanu ta yanda ana iya, wato an ce kaso 40 cikin 100 na shanun da ake ci a wannan a yankin gabas ta tsakiya daga wannan yankin ake fito da shi. To haka mayun nama makwaɗaita za su ƙyale gurin? Ba za su taɓa ƙyalewa ba, za su zo su mamaye gurin don su ƙwace iko da shi. To a nan ne na ce kyautuwa ya ce Indiya ma ta shigo, tunda su ne suke hukunta wanda ya yanka saniya a ƙasarsu. Kaga da abin gaske ne sai su ce to su ma ba su yadda ba ana kashe allolinsu a wajen. Almuhim, yankin Jolan guri ne da yake da tarin albarka. To Isra'ila ta taɓa shiga wani matsala a baya, ta tsinci kanta ruwan ta ya kakkafe, ta samu matsalar ruwa. To gurin ya yi iyaka da ruwanta aslan, ya yi iyaka da ruwanta kuma saboda gurin in muka duba za mu ga yana maƙwabtaka da Isra'ila, yana maƙwabtaka da Lebanon, yana maƙwabtaka da Filistino da Jordan da sauransu. To Isra'ila ta samu matsalar ruwa, ya za ta haɗe ruwan Jolan ya kasance nata, ya zama nata, ta haɗe shi da nata. To take a nan Isra'ila ta fara tunanin ya za a yi ta mamaye su, shine Isra'ila ta zo ta mamaye su a 1967, inda aka tafka gumurzu, aka yi yaƙi mai ƙarfi tsakaninsu da ita. Da ƙarshe ta yi galaba a kansu, ta ƙwace iko da wajen. Sannan kuma bayan nan gurin a 1981, kaga kimanin shekaru 5 kenan, a shekaru 4 bayan nan, sai ta shelanta cewa ya zama nata gaba ɗaya yankin Jolan ɗin ƙasar Siriya ne fa. Na Siriya ne, duk duniya kowa ya yarda cewa mallakin Siriya ne, amma Isra'ila ta shelanta cewa nata ne, ta ƙwace iko da shi. To fa Siriya bayan da za ta yi, domin Isra'ila ta fi ƙarfinta saboda ikon da take da shi na ƙarfin taimako daga ƙasashen yamma. Shi yasa na sha faɗi a baya na ce wannan Isra'ila ɗin ba wani abu ce face sansanin sojin Amurka a gabas ta tsakiya, domin ta riƙe musu aikin mamaya, ana tatse arzikin da Allah ya da albarkar wajen ana tura ƙasashen Turai. Ina zaton cewa abin da yasa ba za su taɓa yadda a kada Isra'ila a wannan yanki ba, ba za su taɓa yadda su bar yankin ba, duk ranar da suka bar yankin ya koma hannun Larabawa, waɗannan yankuna suka kori Isra'ila, to za su Larabawan gabas ta tsakiya za su yi ƙarfin da za su da daular musulunci, wala Allah Turkiya ta ƙara maimaita daular Uthmaniyya, wataƙila a yi daula mafi ƙarfi ta musulunci a Iran, wataƙila a Gaza, a Lebanon, wataƙila a Syria, saboda albarkatu da suke wajen. Ina zargin duk wani arziki da ƙasashen Turai suke tutiya da shi suna tsotso shi ne daga gabas ta tsakiya, wanda ne ya taimaka musu samun dukkan abin da suke yi na fin ƙarfi da mallaka a duniya. Shi yasa ita ma Rasha ta san da haka, ba ta yadda ta bar wajen ba, take ci gaba da me yin nata ƙulle-ƙullen a yankin. Duka wannan yana gaskata faɗin Allah subhanahu wataala, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Alladhi barakna hawlahu, wannan albarkatun ne. To saboda haka Isra'ila ta ƙwace wannan yanki, ta shelan ta ƙwace iko da gun a hukumance. To daga nan gurin sai wato wani lokaci bayan lokaci dai Siriya tana ta ƙoƙari ta gani ko zai yiwu ta ƙwato gurin, amma bai yiwu ba. Ƙarshe dai suka shelanta yaƙi da Isra'ila, inda aka tafka yaƙi tsakaninsu. Aka tafka yaƙi mai munin gaske a 1973. To fa a wannan yaƙi da aka yi, Siriya bata ji daɗi ba, hakan bai haifa mata ɗa mai ido ba. Saboda ta dalilin sai ta ƙwato yankin Jolan, sai Isra'ila ma ta ƙara matsowa, ta ƙara cin tazara a cikin Siriya, ta mamaye ƙauyuka har guda 23 ta ƙwace, ta haɗe da yankinta.
To kaga wannan musiba ce babba ta sami Siriya. To hakan ce ta sa ƙarshe dai aka zo aka zauna a teburin shawara a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka zo aka yarjejeniya. Na ɗaya dai, bayan yaƙi da aka yi, an kashe mutane da dama, an tilastawa mazauna waɗannan yankuna gudun hijira. Ya kamata mu fahimta da ake cewa tsaunuka ba wai ana nufin iya duwatsu ne, guri ne da yake da al'umma, yana da al'umma. Ana cewa gabanin Isra'ila ta mamaye wajen, akwai mazauna yankin kimanin mutum 138,000, duka 'yan Siriya ne. Mada ta mamaya duk ta fantsama su suka shiga duniya, suka gudun hijira, mafi yawa sun shiga Lebanon, wasu sun shiga Palestine. To saboda haka aka zo aka ainihin wato aka zo aka zauna a teburin shawara a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya da na Tarayyar Turai da na Amurka suka sa ido, aka yarjejeniya. Wace irin yarjejeniya aka yi? Yarjejeniyar da aka yi yarjejeniya ce da yawa, daga ciki akwai tsagaita wuta da wasu abubuwan da yawa. Daga ciki har da raba yankin Golan biyu, a bawa Isra'ila rabi, a bawa ainihin Siriya rabi. An raba wannan yanki ne gabas da yamma. Yammacin yankin aka ce na Isra'ila ne, kamar yadda gabashin yankin aka ce na Siriya ne, sai dai an yi shamaki tsakaninsu, an samar da fili mai yalwa tsakaninsu, aka ce wannan tsakiya kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Don haka daga nan wannan guri ya zama shine iyakar Isra'ila da Siriya. To kaga a nan aka jibge sojojin Isra'ila daga ɓangaren Isra'ila, aka jibge sojojin Siriya daga ɓangaren Siriya, inda kuma ya shamaki tsakani a nan aka jibge sojojin a dakaru na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da sharaɗin cewa ba za su ɗauki makamai. In kun fahimci wannan, kamar abin da ya faru a Filistino ne. Bayan ya yi kokuwa da aka yi, ƙarshe da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo sai ta kafa ƙasar Isra'ila, aka ware Gaza, aka zo aka ce kuma Kudus nan gurin na Majalisar Ɗinkin Duniya ne, masallacin yana ƙarƙashin ikonta. Da ƙarshe Trump ya zo ta bauta da Isra'ila Kudus a matsayin birninta, sannan kuma ya naƙalto ofishin jakadancin Amurka ya dawo da shi cikin Kudus. To wannan shine abin da ya faru a nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tsakiyar na mallakinta ne. Abin da Trump ya yi shine fa yanzu aka zo aka maimaita, amma wani bai shiga tsakani ba, yanzu Isra'ila ce ta da kanta. Za mu ji a gaba kaɗan. Almuhim dai a nan gurin an raba gurin, rabi na Isra'ila, rabi na nasu wannan guri, wannan tsaunuka na Julan. To daga nan ne, daga ƙarƙashin waccan yarjejeniya aka ce dole Isra'ila ta janye daga ƙauyuka 23 na Siriya da ta mamaye a baya. Wannan ne yasa ta janye ta dawo iya inda ta ƙwace na Julan, sannan kuma aka zo aka raba, aka bata rabi, aka ba Siriya rabi. Wannan shine abin da ya faru, da kuma halatta wa dukansu kowanne zai ainihin shiga, zai tashi jiragensa ba tare da wata tsangwama ba daga ɗaya ɓangaren, kada wani ya ce an tashi da jirgi a samansa za a mai kaza. Don haka a halin da ake ciki gabanin wannan mamaya da kifar da gwamnatin Bashar Assad, gurin a rabe yake bisa waccan yarjejeniya ta raba tsakanin Isra'ila da Siriya a wannan waje. Sai ya zama da cewa a ɓangaren yammacin gurin, yammacin waɗannan tsaunuka nan Isra'ilawa ne da yawa, yayin da ɓangaren gabashin inda nan ne na Siriya, nan kuma al'ummar Larabawan Siriya ne a wajen. To yanzu da aka kifar da gwamnatin Bashar Assad, menene ya faru? Menene abin da ya faru? Da kifar da gwamnatin Bashar Assad fa, da ƙanƙanan lokaci sai ga Benjamin Netanyahu ya halarci gurin. Da shi da rundunarsa suka zo suka halarci wannan dutse na wannan guri. Sannan akwai a ɓangaren da mallakin Siriya ne akwai dutsen Hermon, wanda suke ce masa dutsen Sheikh Radwan, wanda yana daga yammaci, wanda mallaki ne na Siriya. Sai Isra'ila ta zo ta mamaye wannan guri, wanda shine ɓangaren na gaba ɗaya, wato yankin da yake mallakin Siriya ne. Inda Benjamin Netanyahu ya hau kan tsaunin Hermon ɗin ya yi bayani, yana ikirarin cewa wannan guri ya zama mallakin su. Yanzu dai a taƙaice Isra'ila ta ƙara mamaye yankin Julan, nata ne ba na Siriya ba ne. A cewarsa saboda ai yarjejeniyar da aka yi ta rushe, waccan yarjejeniya da aka yi a baya ta ruguje, ta lalace, babu ita. Menene rusa wannan yarjejeniya? A waccan yarjejeniya ta 1973 wai ta rushe ba don komai ba sai dan wato sojojin Siriya sun gudu daga wajen. Tunda suka janye da kifar da gwamnatin Bashar Assad, dan haka nata ne. Shikenan sai ta mamaye yankin Julan ɗin gaba ɗaya, haka ya zama mallakin Isra'ila. Kaga wannan ya riga ya fassara maka duk abin da muka faɗi a baya, dalilin da yasa Isra'ila ta kai wancan hari. Kuma zaka tarar dukkan guraren da ta kai waɗannan harin yankuna ne da suke kudancin Lebanon, irin su Dar'a wanda yana cikin kudancin Lebanon, kaga a wannan yankin kenan. Haka zalika daga ciki akwai birnin Iklil da Tal Hamd, duka suna yammaci da birnin Sheikh Miskin. Duka waɗannan birane suna kudancin Syria ne. A taƙaice dai Isra'ila tana so ta ƙwace iko da waɗannan yankuna na kudancin Syria, saboda me? Tana so wannan gurin ya zama nata. Za mu gani a kafafen yaɗa labarai a yau Isra'ila tana ikirarin cewa sun kai hari ne suna so su kiyaye iko iyakarsu, suna so su kiyaye al'ummarsu da ke wannan yanki. Wai ma'ana Sun kai hari ne a kudancin Lebanon saboda kada a yi barazana ga Yahudawa mazauna wannan yankin, waɗanda suke a tsaunukan, wato a wancan tsaunuka na Jolan. Suna so su kiyaye iyakarsu, don haka suka kai wa'yancan hare-hare. Sannan kuma suka zo suka yi wannan mamaya. A taƙaice dai sun ƙwace iko da yankin, ya ƙara zama nasu don su ƙara wa kansu aminci a cewar su. Suna so su ƙara iyakarsu aminci da tsaro daga hare-haren da 'yan Siriya za su iya kai musu. Hakika wannan fin ƙarfi ne. An ga Benjamin Netanyahu kamar da wasu bidiyoyi suka nuna da sojojin Isra'ila akan wannan dutse na Jolan, a afuwan gaban dutsen Jolan, wato dutsen can na tsaunin Hermon wanda yana cikin yankin Jolan ɗin wanda ɓangaren Siriya ne bayan an yi rabo. Da haka waccan yarjejeniya da aka yi a baya wacce Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Soviet suka yi, ɗazu na manta na ce Tarayyar Turai, Tarayyar Soviet da Amurka suka yi, sun yi watsi da ita. Yanzu Isra'ila ta ƙwace iko da tsaunukan Jolan, yankinta ne. Da haka duk wasu albarkatu da ke yankin ya zama nasu. Ba shakka wannan zalunci ne da fin ƙarfi mai girma. Zalunci ne da fin ƙarfi mai girma. To bisa wannan wani zai tsaya ya nazari da kyau ya ce, idan har wannan shine, me yasa waɗancan 'yan tawayen za su yarjejeniya da Isra'ila a ƙwace wannan yanki bayan sun san ga irin tasirin da hakan zai yi a tattalin arzikin Siriya ya kuma ƙara wa maƙiyansu ƙarfi kawai saboda su sami 'yancin kansu? Amsa a nan shine Bashar Assad ne ya jawo musu. Saboda mulkin kama karya da yake musu, gaba ɗaya waɗannan albarkatun ba sa morarsu. Suna fama da rashin aikin yi, suna fama da matsin rayuwa, 'yan ƙasar sai dai su riƙa tafiya wasu ƙasashe suna neman aiki. Ana ta gudun hijira, talauci ya baibaye su. An bar su a wulaƙance, Kurdawa ba a ɗaukar su aiki, ba ma a yadda 'yan ƙasa ba ne. Da abubuwa manya-manya waɗanda ake musu na zalunci. Ɗazu a group na fara saka muku bidiyoyin abin da Bashar Assad ya musu. Suna nan bidiyoyi ne da yawa, wasu ma ba za su gani ba. Irin azab yanzu duk in ka duba kafafen yaɗa labarai magana ake akan wani prison nashi, na manta sunan prison ɗin. Kaji sunan prison ɗin ya kwanta mini. Wanda ake azabtar da mutane, mun sa muku bidiyon yadda aka kuɓutar da mata da yara daga ciki. Za mu yi shiri akan wannan prison a gaba insha Allahu ta'ala. A taƙaice dai mulkin kama karya Bashar Assad shine ya janyo a zargin da nake sa waɗancan mutane suka iya sallama abubuwan da zai iya cutar da wani yanki nasu, kamar yadda shi ma dan ya wanzar da mulkin sa ma ya kashe fararen hula ya komai. Da haka sun yi kamar a zaton da nake sun yi yarjejeniya ne da Amurka akan ku zo mu ba ku raƙumi, mu ba ku zakara ku ba mu raƙumi. Kamar da na ji wannan karin magana a bakin Sheikh Zakzaki, ba ban taɓa jin ta a bakin wani ba sai a bakin sa a wani bidiyo da yake ishara da wato abubuwan da ke faruwa a Najeriya na kisan kiyashi da kisan gilla da ake yi a Zamfara da ta'addanci. Ya ce ai ba kowa ba ne, Turawan yana ne, Amurka ce da ƙawayenta. Suna kwasar gwalagwalai a can yankin da ma'adinai dai na a Zamfara. Sai ce to ku zo ku ba mu raƙumi mu ba ku zakara, ma'ana ku ba mu zaman lafiya, ku ƙyale mu da zaman lafiya, ku zo ku kwashi gwalagwalan. A taƙaice dai muna zaton su ma Siriya abin da suka yi kenan, suna so a kifar da Bashar Assad dan su kuɓuta daga zaluncin sa, iso sun haƙura da wannan yankin, Isra'ila dan ta je ta ƙwace. Wannan hasashe ne duka, babu abin da zai gaskata haka sai yadda suka tafiyar da gwamnatinsu. Idan da karɓar gwamnatinsu da kafuwarta suka fito suka rigime suka fara faɗa da Isra'ila, hare-hare suka tsananta, to kaga ba zai zama akasin haka. Allahumma illa kuma zai iya yiwuwa haka ne cin amana ya shigo daga ɓangaren Isra'ila ta ƙwarzabar su, ta yi musu abubuwa, to kaga ba za su yadda ba, dole hakan zai iya zama wani abu. Yanzu a halin da ake ciki sun ƙwace yankin Jolan wanda tsakaninsa da babban birnin tarayyar Syria wato Dimashka tafiya kilomita 60. Amma game da tambaya ta biyu, me yasa Bashar al-Assad ya gudu Rasha bai gudu Iran ba? Ba shakka wannan tambaya ce mai muhimmanci. Tsakanin Bashar al-Assad da Iran alaƙa ce ta ɗa da uba, domin su suka ƙarfafe shi, su suka dinga mara masa baya har ya zama yadda ya zama. Me yasa bai tafi Rasha ba ya tafi Iran? Ya bai tafi Iran ba ya tafi Rasha. Kamar da muka samu ku a group, gabanin ya tafi ma da sati ɗaya iyalansa ne suka fara guduwa suka tafi can. An yi ta cece kuce, wasu na zargin ma ya yi hatsari ne a hanya ya mutu. Saboda wani hatsarin jirgi da ake zargin nasa ne, ta bayyana ba shi ba ne, ƙarshe da ya isa Rasha. Bashar Assad yana Rasha, inda Rasha ɗin ta ɗaga tutar Siriya a cikin ƙasar. Duk da yake na ga wasu rahotanni cewa akwai maganganu da aka yi a can ɗin, wa'innan ba zan ambace su a nan ba sai in wani shiri ya kama ma iya magana akai idan buƙatar su ta taso, nan kama cakuɗa abubuwa. Da haka ya gudu Rasha bai je Iran. To magana ta gaskiya Bashar al-Assad yana so ya ci gaba da rayuwa ne. Yana so ya ci gaba da rayuwa kuma yana da yaƙinin a Iran ba zai samu cikakken aminci ba irin Rasha. Saboda yanzu maganar da ake yi yanzu haka Amurka ta fara magana ya kamata a hukunta Bashar al-Assad saboda kisan kiyashi da ya hadda ƙananan yara a gwamnatinsa. Lokacin zanga-zanga an yi abubuwa, masu zanga-zanga sun haɗu da ta'azibi. Ɗazu a gurbi na samu ko mutumin da aka kashe, wanda aka yi ta gana mai azaba, ko ina jikinsa sawun bulala ne, azaba ce da wahala, ƙarshe sai da ya rasa ransa. Suna nan da yawa ana ta fito da bidiyoyinsu suna ba da labarin wahalar da suka sha, da waɗanda aka ɗaure, da waɗanda aka nakasta, da waɗanda aka kashe iyalansu.
Duka dan Bashar al-Assad ya wanzar da mulki. Shi yasa na ƙaryata waccan magana ta cewa haɗa kai da Isra'ila aka kifar da gwamnatinsa, ba zai yiwu ba. Da dai ce aka haɗa kai da ita dan ya wanzar da gwamnatinsa sai a yadda. Da haka yana so ya ci gaba da rayuwa. A Iran ba zai samu aminci ba. A ina ne aka kashe Ismail Haniya? A Iran. A Iran shi ma ɗin zai iya zuwa cikin Iran a kashe shi. Za a iya kashe shi. Sannan zai iya wata buƙata ta bar Iran za ta iya tasowa. Za ta iya tasowa a sirrance kuma a ci amanarsa. Kamar da aka ci amanar Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran, aka halaka shi. Da haka yana neman inda zai samu aminci, shi yasa gudu Syria. Sannan kuma in ka duba yadda aka yi yaƙin, Iran bata bashi gudunmawa irin yadda Rasha ta bashi ba. Kamar Iran a ga dukkan alamu ta ɗan ci amanar ba ɗa ba, yana ganin ta ci amanarsa, ta yi abin da ba haka ya so ba, shine tana kallo ana fatattaka gwamnatinsa, ƙarshe ta janye ma sojojinta daga cikin ƙasar. Amma Rasha ta ba da gudunmawa, ta tura jiragenta, ko yaya ne da an yaƙi duk da ta yi ɗungushe, domin da ta so da 'yan tawaye ba su iya nasarar kifar da gwamnatinsa ba. To amma dai ta fi ba da rawar gani da kulawa garin da ba shi gudunmawa sama da yadda Iran ta ba shi. To kaga idan wannan ya tabbata, zarge-zargen da ake na cewa Iran tana sallama yaranta suna iya kamar nau'i na tabbata. Kamar yadda lokacin da aka kashe Hassan Nasrallah, aka kashe Hashim Safiyuddin, mun faɗi wata magana da muka ji daga wancan mai fashin baki na shafin Al-Arabiya, Al-Sheikh Muhammad Al-Husaini, Muhammad Ali Al-Husaini, yana ikirarin cewa ma kamar su Hezbollah ɗin sun nuna damuwarsu sosai cewa Iran bata kyautata musu yadda ya kamata ba, samu kai ta ga a Filistinu bayan kashe Yahya Sinwar an ce an ga wani rubutu da yana zargin Iran akan rashin
ba wa Falasɗinawa makamai yadda ya kamata da dai sauran maganganu, kamar su ta angiza su ne. Duka dai maganganu ne da ake ta yi waɗanda idan na kawo su wasu suna zagi.
Ko ma in ga a gurin ana bai kamata mutane su riƙa magana. Shi lamari na murɗa-murɗar siyasar duniya, duk wanda magana ta zo ta kanshi za a faɗa ne. Idan har kana so ka ji duk abin da kake so ranka ya maka daɗi, to sai dai ƙarya kuke so in fara yi, ko da na ga gaskiya in ƙi faɗa, ko kuma in wani abu ya biyo ta kan siyasar duniya wanda ran mutane ba zai daɗi ba, kawai a daina kawo. Lokacin da muka fara magana akan yaƙin Syria, ina ta faɗin irin yadda 'yan tawaye sun ƙwace iko da kaza, akwai wanda suka riƙa ƙaryata ni. A comment section na gani, a group wasu suna bi na privately suna magana, sai in ga kamar so ne suke masu ƙaryata ni, gani suke kamar ina samun rahotanni ne daga wajen kafafen yaɗa labaran Turawan Yamma, ina kawo abin da bai inganta ba. Ƙarshe sai gashi an kifar da Bashar al-Assad. Sai da yawa wasu ma suka riƙa magana suna bani haƙuri, duk abin da na faɗa gashi ya tabbata. Da haka dole ne in kuka duba daga sanda muka fara wannan magana a yau a wannan shirin yanzu, za ku ji mun faɗi maganganun mutane, kowa ra'ayinsa yake faɗi. Da haka akwai ra'ayoyi masu cin karo da juna, kuma idan na tashi kawo wani abin zan ce an ce kaza, ana cewa kaza, ana zargin kaza, zai iya zama gaske, zai iya zama ƙarya, domin abu ne na munafuci. Duk abin da aka gina akan munafuci, kowa yana ƙulle ƙullensa, ana ɓoye ɓoye, haka fa siyasar duniya ta koma. Haka ake siyasar duniya yanzu, magana ce ta ƙulle ƙulle da munafuci. To waye zai iya fito? Duk harkar tsegumi ce. Ba wanda zai iya fitowa takamaiman ya yanke ma ce kaza da tsegumce tsegumce ne da hasashe. Wani abin da ƙarshe sai wasu abubuwa su bayyana, sai a ce dama biri ya kama da mutum. Magana da aka yi zarga ta tabbata. Yayin da wani abin sai waƙi ma ya ƙaryata abin da aka yi zato. Sai waƙi ya ƙaryata abin da aka yi zato. Da haka ya kamata mutane su riƙa lura sosai da sosai. Yanzu kaga a cikin maganar da na yanzu, na rushe fahimtar cewa yarjejeniya ce aka tsakanin Bashar al-Assad da Isra'ila. Na rushe ta. Na kuma ƙarfafa, ni na fi gamsuwa cewa yarjejeniya ce tsakanin wannan 'yan tawaye, duk da 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna, da Amurka. To ana kuma ka ce me? Kaga da daga ɓangaren 'yan uwanmu Ahlus Sunna sai ne zagin ya ce Shi'a nake mara baya. Almuhim dole ne mu ce kasance da gaskiya da abin da ya fahimta shine daidai, ko da zai gina abinsa bisa zato, to ya fi ƙarfafa abin da ya fi zato mafi rinjaye a wajensa, sai ya zama ya fi kuɓuta gaban Allah gobe ranar kiyama. Ba zan iya yadda in riƙa cin amanar masu sauraro na in ɓata muku lokaci ba. Yanzu muna magana an ɗauki minti kusan rabin awa yanzu ko sama da haka ana magana. Kaga idan aka ce wannan bayanan da nake maka kawai ƙarya nake, mai amana a ciki. Amana ne kuma sai Allah ya tambaye ni. Da haka zan iya bakin ƙoƙarin tattaro muku abin da na san haka yake ya tabbata, ko in zato ne zan ce zato ne ga abin da aka faɗa. Ko da zai wa min daɗi ne ko ba zai mini daɗi ba, ko da zai wa masu sauraro daɗi ko ba zai wa wasu ba. Haka al'amarin yake, domin inda a ce duk abin da muke so ran mu yake so za mu faɗa, sai mu ki faɗin mutuwar Ismail Haniya da Yahya Sinwar, duk sai mu shiru. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.